Sashen Hausa na Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fata an wani lafiya. Har yanzu Baba Yakubu Makeri ne tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muke farin cikin sake kasancewa da ku a wannan shiri na daren yau Litinin 16 ga watan Oktoba shekarar 2023. A cikin shirin za ku ji tattaunawar da wakilin Muryar Amurka Umar Faruk Musa ya yi da ministan yatsa labaran Najeriya akan zama da hukumar zartarwar tarayyar Najeriya ta gudanar a jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika za a ji cewa hamshakin ɗan kasuwan nan na ƙasar Kamaru Alhaji Abu Usmanu ya bar duniya, kuma lamarin ko kuma labarin ya jefa al'umman Kamaru cikin katsuwa. Kamar kowane daren ranar Litinin, yau ma za mu kawo muku rahoto na musamman akan wato tsare-tsare da hukumar Najeriya ke yi na samar da abinci a lokacin rani, wanda Sani Shu'aibu Malumfashi zai gabatar. Akwai kuma labaran wasanni daga nan Washington DC. Amma yanzu sai a gyara zama a sha labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da dare, ga labaran, mai karantawa Hawa Sharif. A yau Litinin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa ana samun ƙaruwar fusatar al'ummomi a Chadi a yayin da dubban 'yan gudun hijira da ke tsere ma rikicin Sudan ke ci gaba da kwarara cikin ƙasar, lamarin da ke ƙara nauyi akan ɗan arzikin da a ƙasar ta Chadi ke gurgura domin riƙe rayuwarta. Madeline Alinge, sakatariyar ƙasa a ɓangaren tattalin arziki da ke da haɗin gwiwa da ɓangarorin ƙetare a harkar tattalin arziki a ƙasar ta Chadi, ta ce akwai mutane a cikin Chadi da su ma suka rasa matsugunansu daga al'ummominsu sakamakon nauyin da 'yan gudun hijiran suka ƙara jiga ma ƙasar. Ta ce muna tunanin muddin ba mu kula da mutanenmu ba, to husatar na iya haifar da zaman ɗarɗar a yankin. Kudancin Chadi dai na fuskantar wani irin yanayin tuttuɗowar 'yan gudun hijira da masu komowa daga Sudan. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar da rahoton 'yan ƙasar Sudan kusan su 490,000 sun nemi mafaka a Chadi tun a 15 ga watan Afrilu, lokacin da faɗa ya ɓarke tsakanin sojojin Sudan da dakarun katakwana na RSF. Bangaren shari'a na ma'aikatar tsaron Amurka ya buɗe wani bincike kan laifin nuna tsana sakamakon kisan wani yaro ba Amurke ba Falastini a ranar Asabar kusa da Chicago na jihar Illinois, kamar yadda babban mai shari'a na Amurka Merrick Garland ya sanar. An ce mai gidan da yaron mai shekaru 6 a duniya, Wadea Al-Fayoume, suke zaune da shi da mahaifiyarsa ne ya daba masa wuƙa har sau 26. Ita ma mahaifiyar yaron, Hanan Shahin, mai shekaru 32, ta samu nata raunin, amma ana sa ran za ta rayu. Yan uwan yaron da mahaifiyarsa sun ce su kaɗai mai gidan ya ware ya yi musu hakan saboda suna musulmi, a matsayin martani ga yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Amurka ta ce za a sake buɗe kan iyaka da ta tsallaka tsakanin zirin Gaza da Masar, duk da dai ba a san takamaiman lokacin yin hakan ba, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin matsanancin halin jin kai a Gaza. Sannan Isra'ilan ta shaida wa Falastinawa da ke zaune a yankin arewaci da su hanzarta ficewa daga yankin kafin saukar harin soji ta ƙasa da take shirin kaiwa. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ake sa ran ya isa Isra'ila a yau Litinin bayan kai ziyara a wasu ƙasashe da dama da ke yankin, ya ce Amurka na aiki tare da Masar da Isra'ila da Majalisar Ɗinkin Duniya domin tabbatar da kayayyakin jin kai sun shiga Gaza sun kuma kai ga mabukata. Ofishin shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa cikin wata sanarwa a yau Litinin cewa babu wata yarjejeniya da aka kulla kan tsagaita wuta domin shigar da kayan jin kai cikin Gaza ko bayar da dama ga 'yan ƙasashen waje su fice daga yankin. A yau Litinin ne wata majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa jami'an Amurka da na Isra'ila na tattauna yiwuwar shugaba Joe Biden ya amsa goron gayyatar shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu na kai ziyara Isra'ila a nan ba da jimawa ba. Ziyarar nuna goyon baya da shugaba Biden zai kai ma babba aboki Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya za ta biyo bayan makamancin wannan ziyarar da sakataren gwamnati, wato sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai, wanda yanzu haka yake yankin na Gabas ta Tsakiya. Akwai ƙoƙarin diplomasiya da ke tafi da zai samar da agaji ga Isra'ilan da ke fama da raɗaɗin harin bam ɗin ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai wa Isra'ilan da ya yi sanadiyar mutane 1,300, hari mafi muni da ƙasar ta gani a tarihin kafuwarta shekaru 75. Har a yare yau Litinin ne Isra'ila ta ci gaba da yin ruwan bama-bamai a Gaza, inda ta riƙa kai hare-hare ta sama tun a cikin dare, yayin da faɗan ya shiga rana ta 10, inda shirye-shiryen Isra'ila na kai hari ta ƙasa ke ƙara kankama.
A ƙarshe, aƙalla yara huɗu ne suka rasa ransu a jiya Lahadi a Burundi bayan da katanga ta faɗi a wani coci ta kuma faɗa akan yaran da ke ɗauka darasin addini. Har ila yau an tono wasu mutum 15 da suka samu rauni cikin burakusan ginin katangar cocin na Kiyange Pentecostal da ta faɗi. Ƙasar da ke tsakiyar Afirka na da mutane sama da miliyan 13 da ta kuma yi fama da zubar ruwan sama da iska mai ƙarfin gaske.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. A yau Litinin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci zaman majalisar zartarwa wanda ta ƙunshi ministoci da manyan kusoshin gwamnatin ƙasar. Wannan taro shi ne na biyu tun kaddamar da majalisar sabanin taron mako-mako da majalisar kan yi a baya. Bayan taron, wakilin Umar Faruk Musa ya tattauna da ministan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Idris domin jin dalilin da shugaba Bola Tinubu ya jima bai wannan taro na mako-mako ba.
Shi ai shugaban ƙasa na da izini, yana da yanci ya ce ga yadda yake son a tafiyar da al'amarin nan. Abu ne wanda ba wai an rubuta ba ne cikin tsarin kundin mulki cewa ai lalle wai dole sai rana kaza a je a yi zauna a yi mitin ba, ba a ce haka ba. An ce za a riƙa zama ne a riƙa tattaunawa, ba a ware rana a ce ga rana da aka ware kuma a ce in ba a zauna ba to kenan wato aiki bai daidai ba, babu wannan. Yadda kowa ke ganin aikinsa zai tafi daidai haka ne zai yi.
To yau menene muhimman abubuwan da aka tattauna kuma wane matsayi aka yi akan waɗannan abubuwan?
So na farko dai ministan ayyuka ya kawo abubuwan da ya kamata a duba. Na ya ce idan misali za a yi aiki da kwalta wajen yin tituna, kamar kwalta yakan dan fita da haka, sannan kuma ya fi dan wuyan sha'anin samowa, kuma da yake dala na ƙara tashi, idan aka ce za a riƙa koma ga kwalta kowane lokaci za a samu hawan farashi. Sai aka yi tunani cewa to ya kamata a koma ga amfani da siminti da kankare, saboda shi siminti na da kankare nan komi nashi a nan gida ake samun shi, babu wani wanda ake cewa bari a je waje a je a kawo, muna da shi a nan gida wanda zai isa aikin akan wasu manyan tituna da za a yi. Saboda haka aka kawo, shugaban kasa kuma ya amince, majalisa ta amince cewa yana da kyau a je a duba a gani a yiwuwar yin wannan wasu tituna da za a yi da wato da siminti kenan. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai maganar da aka yi na kuɗaɗe da za a samu. Akwai wani bashi da aka samu na dala Amurka biliyan 1.5 akan wato kuɗin ruwa mai sauƙi sosai. Wannan kuɗaɗen aka ba da su ne ga ƙasashen da suke tasowa saboda biyan bukatun wasu abubuwan da za su iya yi nan take kafin su jira kuɗin su na shiga yanzu. To sai gwamnati ta duba ta ga cewa yana da amfani a karɓi irin wannan bashi domin a yi ma 'yan Najeriya wasu ayyuka a cikin gaggawa don a cikin moriyar gwamnati a kai yanzu.
Kawo yanzu an daɗe ana suka gwamnatin Tinubu ta ci gaba da ciwo basussuka kamar da gwamnatin Buhari ta yi. Shin me zai bambanta akan yadda gwamnatin Buhari ta aiwatar da ko ta kashe kuɗaɗen nan da wanda Bola Tinubu zai a gwamnatinsa, musamman aka magana cin hancin rashawa da ya yi wa gwamnatoci katutu?
To a kaga ai shi cin bashi na farko tukunna ai ba a kafa kasa ta duniya, hatta manyan ƙasashe da ake gani sun ci gaba wajen arziki, su ma suna ɗaukan irin wannan bashi don su gudanar da ayyukansu na cikin gida. Ba cin bashi ba laifi ba ne, abin da aka yi da kuɗin shine ya zama mai muhimmanci. Ma'ana misali idan ka je ka ciwo bashi ko ba a tsaya kai da fata aka yi mutanen al'umma aiki da kuɗaɗen ba, to kaga ai a nan wurin kenan ciwo bashi bai yi amfani ba. Amma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki aniyar cewa duk kwabin da aka ɗauko, duk dalar da aka ɗauko, za a yi aiki ma 'yan Najeriya domin su more ma wannan demokradiyya da ake ciki. Baya son a je a ciwo bashin da kawai a zo ana neman ya aka yi da kuɗin ma a rasa. In Allah da wannan kudirinsa shine sai 'yan Najeriya sun ga abin da aka yi da wannan bashi na kuɗin da aka zo. Saboda haka maganar cin rashawa da kuma almuhadana da dukiyar jama'a yana cikin abin da ya ce dole a tsare, saboda bai yiwuwa a je a ciwo bashi kuma a ɗauki kuɗaɗen nan kuma a neme su sun salwanta.
A gaida Umar Faruk Musa da wannan tambayoyin. Alhaji Abu Usman, attajiri gogagge ɗan kasuwa, ya rasu a ƙasar waje na wato ɗan ƙasar Kamaru. Samun labarin da ya rikita masu madafun iko a ƙasar kane jefa talakawa cikin hali na rudani. Yankin Adamawan Kamaru tare da sauran yankuna baki ɗaya da suka zo a cikin ƙasar da ma wajen ƙasar suna zaman makoki a garin Gwandare. Ga wakilinmu Muhammad Rabiu da ƙarin bayani a wannan rahoto.
An tabbatar da labari a yammacin ranar Juma'a 13 ga watan Oktoba daga wasu majiya cewa Alhaji Muhammadu Abba Usmanu ya rasu a ƙasar Turkiya, inda aka kai shi asibiti. Shugaban ƙaramar hukumar Vina Ibe Bertrand Awunfak ya tabbatar da labarin. Malam Muhammadu Sanusi gani yake cewa.
Yawan kaji an kira mutum attajiri, ba mai maran dukiya ko arziki na shekara 10 ko 15 ba. Wannan dukiyansa ya fi shekara 60 yake dama da dukiyan nan. Yana da manyan kamfanoni. Kasan ana ƙirga ka masu kuɗi, to kamfanya za a tambaya, kamfanya nawa kake da shi? To shi ya mari kamfanya daban-daban sun fi kamfanya biyar zuwa shida. Wannan kan iya abin da ni na sani ne na nima ɗan kasuwa. Ka san gaskiyan al'amari, mutane da yawa ba za su fahimci an yi asara ba. Amma da ka ga mutanen da suka zo zana idan sannan, ni tun da aka haife ni a Ngaoundéré ne yawon duniya na danna zaune a Ngaoundéré, ban taɓa ganin al'umman annabin da aka cika kamar nashin nan ba. To na biyun kuma, kaga mutum ne da Allah ya masa dukiya, ya masa arziki. Arziki menene? Lafiya da 'ya'ya.
Alhaji Abbo mutum ne mai tsananin son addini wanda aka kiyasta masallatan da ya gina kimami 60, ciki da masallatan Juma'a a dukkan manyan biranen arewacin Kamaru. Muhammadu Kabiru ɗan jarida ne, ya ƙara da cewa.
Ko kuma in ce jarumi, ya yi addini tattali wadda yake a cikin arewacin ƙasar Kamaru bayan da bai gina masallaci ba. Na tafi can ƙasan kudu. To, Alhaji Muhammadu Abbo Usmanu ya taimaka ma addini da gaske. Na farko, Alhaji Muhammadu Abbo Usmanu ya gina masallatan Juma'a cikin arewacin Kamaru, hamma da kudancin ƙasar Kamaru. Duk waɗanda suka kawo tambaya suka ce suna so a gina musu masallaci, a guje a cikin gaggawa. Na tafi wajen shi muna hira, ya ce mini yanzu dai masallatan da yake da shi 255, amma kuma je sake ɗaukan waɗansu wanda yake kuda bayan ran shi abin da ya zana za a martaba shi, za a yi waɗannan ayyuka.
Haka kuma ya yi rarrabuwar kawuna a harkan kasuwanci ta hanyar mallakar garke mai yawa. Shahararriyar gonansa a yankin Adamawa ya kai dubun dubatan kai. Alhaji Abbo ya kuma kasance mai shigo da kaya daga ƙasashen waje, mamallakin kamfanin sukari da na sarrafa masara da sauransu, da gidajen yawon buɗe ido kamar Hotel Relais Saint Hubert. Malam Awal ɗaya ne daga mambobin fati.
A Adamawa gaba ɗaya, an ga wundire a Kamaru, kai a Afirka gaba ɗaya an yi asara. Balle ma mu 'yan fatin RDPC, wannan babban asara ne. Yanzu dai RDPC kam a Adamawa wannan shi ta Allah kawai. Alhaji Abbo wato namiji ne, ya tsaya matuƙa gayya a sha'anin fatin RDPC. Ko a can ƙololuwa a Comité Central, abin da Alhaji Abbo yake ciriya ya tura, babu mai ciriya ya bayar. A nan duk abin da ya taso Alhaji Abbo ne, duk abin da ya faru a fati Alhaji Abbo ne. In dan fati za shi ma mutunci, Alhaji Abbo je kira ya je tsaya yayi. In dan fati ya samu matsala, Alhaji Abbo je takarda ya haɗa mutum ya tura a kai Comité Central.
Muhammadu Abbo Usmanu, wanda ake girmama shi sosai a yankin shi, ya zama ɗaya daga cikin mambobin ofishin siyasa na jam'iyyar CPDM mai mulki ta shugaban ƙasa Paul Biya. Ofishin na ɗauke ne da mambobi 23 kacal. Fatin ta naɗa shi a matsayin shugaban tawagar na dindindin a jihar Adamawan Kamaru. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
A gaida Muhammad Rabiu, kuma Allah ji kan Alhaji Abbo. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington. Malumfashi zai kawo mana rahoto na musamman.
A Najeriya yanayi ya canza, damuna ta fara bankwana, buji kuma ya cinno kai game da kuncin da aka jima a ciki da kuma barazanar ƙarancin abinci sabili da 'yan ta'adda sun hana manoma aiki a gonakinsu. Hakan ya sanya ma'aikatar gona ta Najeriya ta bijiro da wasu tsare-tsare don fara aikin noman rani gadan-gadan da nufin wadata ƙasa da abinci. Ministan gona Abubakar Kiyari ya bayyana tsare-tsaren da suka yi ga manema labarai a birnin Abuja hirar da ya da su.
Daga sabon shekara akwai immediate plan da kuma akwai wannan short term da medium da kuma long term. To shi ne yanzu wanda muka tsaranta shine noman rani, shine yanzu muke so mu fara a cikin wata mai zuwa, kuma za mu fara da noman alkama ne. To a yadda muka yi tsarin mu noman alkama din, muna so a yanzu mu samu kamar hekta 70,000 wanda mu da kanmu za mu yi wannan tsari.
A ciki akwai tsarin da African Development Bank, akwai project da ake kira National Agricultural Growth Scheme, Agro Pocket, shine suka ba mu tallafi da za mu yi noman alkama. Ga wanda kuma shi President Bola Ahmed Tinubu ya ba mu shi ma dama zai kara shi alkama din, shinkafa da masara da rogo. To shine za mu fara a watan zuwa. Akwai taki a cikin wannan tsarin da za mu yi na wannan noman rani da muka shirya. Za mu ba su iri da kuma taki da kuma duk irin kayan maganin kwari. Agro Rangers ɗin daman na Nigerian Civil Security and Civil Defense Corps ne. Kuma mun magana a cikin wannan tsarin da muka nuna cewa ba ma su kaɗai ba, za mu engage duk sauran security agents ɗin saboda a tsare manoma daga wajen wannan bala'in da yake faru. Kuɗin abinci sun tashi, amma kuma akwai dalilai da yawa da ya sa kuɗin abinci suka tashi. Ba abubuwa ba ne game da wajen harkar noma. Misali, akwai inda akwai tashi hankali inda ba za a iya ba a noma a wurin, to kaga karanci, akwai ƙarancin abinci a nan. To dama inda yawanci inda akwai wannan karanci din, kuɗi zai tashi. Kamar yadda ta nuna gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu yanzu sun ba jihohi dama, sun ba su kuɗi su sayo abinci su ba jama'a. Kayan gona da yake fitowa, mun gan farashi ya fara sauka. Akwai kashin da yanzu za mu yi, akwai kashin da za mu kuma nan da cikin wata 6, akwai kuma wanda za a yi cikin shekara 2, akwai wanda kuma za mu yi cikin shekara 4. Sati 6 muna duba wannan abubuwa. Mun tsaya mun samu briefing daga ma'aikata, kuma mun tsaya mun dudduba duk.
Shin ko yaya manoma za su ce game da waɗannan abubuwa da aka bijiro da su? Ahmed Salele Malumfashi babban manomin rani da damuna ne. An Salele, ya kake kallon wannan yunkuri da gwamnati ta fara yi, wato na ganin cewa an bunƙasa ayyukan noman rani a halin yanzu da shine muke gab da shigarsa saboda sanyi ya zo?
Wannan abun da suke shirin yi abu ne mai kyau. Ya kamata mu san matsayin Katsina. Mu Katsina nan muna da dam guda biyu manya-manya, daga wanda ke da 500 hectares sai wanda ya yi. Kuma an yi dam ɗin nan, an sa mashi komai, kamar Sabke dam ma ai daɗe da gama haɗa shi ba, an haɗa mai sola, an haɗa mai janaretoci manya-manya na fita kunya. Amma ni ban taɓa ganin an noma ko wani tumatiri ba an ɗauko daga wurin an ce za a kai shi wani wuri. Ƙarar Sabke dam wasu mutane na ɗan zuwa suna ɗan ƙanƙananan noman su da sauransu. Amma a yi shi wadatacce, ni na san za mu iya noma alkama a Sabke dam da wancan dam ɗin na Gwaigwaye. Za a iya noma alkama da za ta ci da kusan wayannan jihohin na arewa baki da in dai da gaske ne za a yi noma.
To kamar
So alfarmar da muke nema wajen minista a yin zai yiwu. Ya taimaka ya zo ya ga wayannan dam ɗin, ya ga hectares of land da ke wurin, ya ga irin gudunmuwar da za a ba jihar Katsina. Muna da manoma shirye suke su yi, amma ba su da ƙarfin yi. Ga talauci ya ma mutane yawa, kuma ga man fetur baka iya ɗiba ɗan wuri ka ce bari ka noma. Banda sabis, banda biyan kuɗin mai aikin. In ka haɗa da taki da feshi sai ka kashe 150,000 ko zuwa 200,000, kuma baka da kokobo. Saboda haka ya kamata minista ya zo, tunda muna da solar power a can, a yi community, a yi sensitizing mutane. Munan Katsina mu a shirye muke. AFAN na nan, akwai kungiyoyi sosai manya-manya da na AFAN da na waye waɗanda za su taimaka a haɗa mutane a noma ma jiha ko kuma mutanen su noma ma kansu.
Har wa yau game da ra'ayoyin manoma, abokiyar aiki na Madina Dauda ta zanta da wata babban manomiya a can birnin Abuja ƙarshen wannan taro da ma'aikatar ta yi da manyan manoma masu ruwa da tsaki.
Sunana Asma Begum Mirza, ni 'yar Nigeria ce daga Kaduna State. Ni manomiyan shinkafa ce, amma ina harka barkatai daban-daban. Ina sarrafa, ina processing agric products, ina muna ma ƙoƙari akan export. Sauran abubuwa kamar misali akwai yanda nike shirya tsamiya fa tsamiya, nike shirya shi in mai da shi drink, kuma in mai da shi concentrate, Larabawa suna shan shi a tea. To ana son shi sosai. To kaga muna da shi barkatai a Nigeria. Ako shi yasa aka yi wannan conference ai dan a yi shawara, a gane juna, a gane matsalolin juna, a yi yanda za a gyara al'amura. To ni dai a gani na yayi kyau gaskiya.
Kuma abubuwan da suka faɗa, in dai an bi shi ya kamata, kuma in an kawo tallafi za a yi amfani da shi ya kamata, to za a gano sakamakon abun ya yi kyau. To matsala ba wuri ɗaya ba ne fa, wuri da yawa ne. Yanzu misali ka gani manomiyan shinkafa ce, dole sai da na bar gona na. Gona na zan yi sa mutane aiki misali a lokacin shuki, tunda hannu muke shuki. Wallahi tallahi wasu lokacin mutum 150 suke aiki. Don shukin nan akwai lokacin ba ka so ya kure ya wuce wannan lokacin, sai ka shuka to gaba ɗaya za ka yi gonan gaba ɗaya. Wasu lokaci wuni guda kana so ka gama kammala wannan abu. Ka gan irin wannan mutum in ka ce ya bar gonan shi ya tafi don tsaro ya zama matsala, ya tashi ya tafi wani wuri kuma bai samu gonan yi ba, me zai faru? Amfanin gonan da shi yake sa ya samu ba za a samu ba kenan ko? Wanda suke aiki tare da shi su samu aikin yi, to kagan su ma babu ko? To ba ni kadai ba ne, akwai manomi da yawa, ba ƙaramin manomi ba, akwai medium, akwai babba, duk abin ya shafe mu. Na biyu, yanzu misali zan baka misali na shinkafa. Shinkafa akwai shinkafa kala kala kala. Me yasa mu ba ma shuka shinkafa da za a yi kuɗi sosai da shi, misali basmati? Ni na kawo shinkafa informally, nufin ba da bi ainihin doka ba, na je na shuka kuma na samu 5.7 tons per hectare. Habadan Allah, wannan ba ƙaramin good ba ne fa. Amma ba zan iya ci gaba don me? Ni talakan manoma ne, ina zan je in kawo su iri? Wannan irin da na kawo shi haka kawai a hanya ne, na samu nawa hanya na shigo da shi da na yi wannan trial ɗin nan, kuma ya zamanto very successful. Amma ba zan iya ci gaba ba, dole a kawo iri da zai yi mana da kyau, zai mana amfanin gona ya linka ya linka. Kowane shinkafa ka ɗauka misali, in kilo ɗaya zai kawo maka ₦500, basmati zai kawo maka 1,500. Don Allah me yasa ba za mu shuka shi? Me yasa ma ma san abin da zai karo mana kuɗi ba? Duk ƙoƙarin da za ka yi, taki ne, gyaran gona ne, waye waye, duk ɗaya ne da wancan shinkafan da wannan shinkafan. Amma gashi wannan zai fidda maka kuɗi ya fi wancan. To wanne za ka shuka? Wanda zai fidda maka kuɗi, amma to ina irin take? Babu. Gashi ina ƙoƙari yanzu shekara 2 ina kan ƙoƙarin kawo irin nan, har yau dai ga nan dai ina cikin ƙoƙarin. Iri kamar ma ne akwai dokokin shi, akwai dokoki, akwai seed council. Na je na yi register company a seed council, na yi kaza, na yi kaza. Kuma wancan man ƙasa ce, wani iri seed za su iya sako mana, shi ma doka ne. Kullum in an kai wajen March sai a ce ma ai ya ƙare, babu wanda za mu sai da maki. To wannan karan ni ina so in je in doko shi da kaina, Allah ya sa komi in iya shirya shi, in yi shi ya kamata, in bi duka dokoki, in kawo mu yi yanda za mu iya yin shi a nan ƙasar Nijeriya.
Babu shakka wadata ƙasa da abinci shine babban ginshiƙin tabbatar da zaman lafiya. Wajibi ne a kawar da dukkan ayyukan ta'addanci don manoma su koma gona tare da samar musu da na'urorin aiki na zamani da kuma iri masu yabanya saurin yi wanda za su bunƙasa ƙasa da abinci cikin takaitaccen lokaci don bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da al'umman da ke cikinta. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka daga Katsina, Najeriya.
Haka da Sani Shu'aibu Malumfashi, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Ƙungiyar ƙwallon kafar Najeriya ta Super Eagles ta sami nasarar doke 'yan wasan ƙasar Mozambique a wata wasan sada zumunci da aka fafata a yau Litinin. Wannan nasarar kan 'yan wasan Mamba na ƙasar ta Mozambique da ci 3-2 ta biyo ne bayan kunnen doki da Najeriya ta yi da ƙasar Saudi Arabia a wata wasar ta sada zumunci a ƙasar Portugal a yammacin ranar Juma'ar da ta gabata. To sai dai fa Mozambique din ce ta soma shiga gaba a wasan na yau biyo bayan kuskuren mai tsaron gidan Najeriya. Amma daga bisani Najeriya ta farke ta kuma zura ƙwallon da ya bata nasara. Tsohon mai horar da 'yan wasan Chelsea ta Ingila Antonio Conte Ya ce ya yi watsi da wani tayi mai gwaɓi da aka yi masa na komawa aikin horar da 'yan wasan wata ƙungiya ta ƙasar Saudi Arabia. Conte ya ce ya ɗauki matakin ne saboda buƙatar da yake da ita na komawa ko dai AS Roma ko kuma Napoli. Tsohon kocin na Tottenham ya ce ya yi nadamar barin aiki a Juventus ta ƙasar Italiya a shekara ta 2014 domin komawa aikin horar da 'yan wasan ƙasar ta Italiya, inda ya yi aiki na tsawon shekaru 2 kafin ya koma Chelsea a shekara ta 2016. A 'yan kwanakin nan an yi ta baza raɗe-raɗin da ke alakanta kocin mai shekaru 54 da haihuwa da komawa zakarun Serie A wato Napoli, yayin da ƙungiyar ba ta gamsuwa da ƙwazon aikin Rudi Garcia. Rahotanni sun bayyana cewa tuni da ƙungiyar ta tuntuɓi Conte, kuma ana taron za su so mu tattaunawa da shi nan ba da jimawa ba. Ƙasar Algeria ta ce ita ce za ta karɓi bakuncin wasannin da ƙasar Falasɗinu za ta buga nan gaba, sakamakon buƙatar hakan da hukumar ƙwallon ƙasar ta Falasɗinu ta gabatar mata. An tsara ƙasar ta Falasɗinu za ta soma wasannin neman gurbin gasar cin kofin duniya ta 2026 a yankin Asiya a wata mai zuwa. To sai dai wasan su ta farko ta neman gurbin gasar da za su buga da Lebanon a ranar 16 ga watan Nuwamba za ta kasance ne a ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Zirin Gaza na fuskantar mummunan harin ramuwar gayya sakamakon harin da Hamas ta kai kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 1,400. Murtala Faruk Sanyin na a Washington DC.
To madalla, yanzu kuma da wannan muka zo a ƙarshen shirin, wato labarai a taƙaice.
A yau Litinin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa ana samun ƙaruwar fusatar al'ummomi a Chadi, yayin da dubban 'yan gudun hijira da ke tsere rikicin Sudan ke ci gaba da kwarara cikin ƙasar. Lamarin da ke ƙara nauyi akan ɗan arzikin da a ƙasar ta Chadi ke gurgura domin riƙe rayuwarta. Madalin Alinge, sakatariyar ƙasa a ɓangaren tattalin arziki da ke da haɗin gwiwa da ɓangarorin ƙetare a harkar tattalin arziki a ƙasar ta Chadi, ta ce akwai mutane a cikin Chadi da su ma suka rasa matsugunansu daga cikin al'ummomin nasu sakamakon nauyin da 'yan gudun hijiran suka ƙara jibga ƙasar. Bangaren shari'a na ma'aikatar tsaron Amurka ya buɗe wani bincike kan laifin nuna tsana sakamakon kisan wani yaro ba Amurki ba Falastini a ranar Asabar kusa da Chicago na jihar Illinois, kamar yadda babban mai shari'a na Amurka Merrick Garland ya sanar. An ce mai gidan da yaron mai shekaru 6 a duniya Wadea Al-Fayoume suke zaune da shi da mahaifiyarsa ne ya daɓa masa wuƙa har sau 26. Ita ma mahaifiyar yaron Hanan Shahin mai shekaru 32 ta samu nata raunin, amma ana sa ran za ta rayu. Amurka ta ce za a sake buɗe kan iyakar da ta tsallaka tsakanin zirin Gaza da Masar, duk da dai ba a san takamaiman lokacin yin hakan ba.
To masu sauraro, da haka ne kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato sai kuma da safe kenan za a ji wasu abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shiri. Kafin mu sallama da ku, bari mu miƙa gaisuwar ta'aziyya ga garkuwar 'yan dotun Tsafe, Alhaji Lawal Rabiu Tsafe a jihar Zamfara, Najeriya, da iyalansa da ma dangi baki ɗaya bisa rasuwar 'yar uwarsa Mansura Lawal Anka, wanda ta rasu sanadiyar tiyatar haihuwa wato CS da aka yi mata. To Allah ji kanta da gafara ya kuma ba da haƙurin wannan rashi. Yanzu a madadin Hawa Sharif da ta taimaka min gabatar da shirin da kuma wato Fiona wa Mayi da ta taimaka wurin haɗa shirin da kuma Zainab Abdulrahman, Baba ya kuma ke sallama. Salamu alaikum.